Kundin cinikayya, littafi na 27. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda girgiza kai Suraj yayi ya ce, kenan kina sane kika kurma wannan ihun tare da kakkar wannan? Girgiza kai Zara ta yi ta ce, a'a, wannan bana sane, na ji kamar an buga min guduma a kaina ne shi yasa na kurma ihu, amma ka yadda da ni iya wannan ne ba da sani na ba. Shiru kawai Suraj ɗin yayi ya ce, fitar min daga ɗaki. Taɓe baki Zara ta yi tare da shagwabe fuska sannan ta ce, saboda me zaka kore ni? Tashi tsaye Suraj yayi ya ce, idan ma baki fita ba zan yi miki dukan babban bargo yanzun nan. Ba musu Zaran ta miƙe tsaye tare da ficewa daga ɗakin. Ganin ta fita yasa shi ya ja dogon tsaki kana ya koma kan gado. Can cikin jeji Safira da Aliyu suka tsinci kansu ba tare da kowa yana nan a wurin ba. Ganin kan Safira na fidda jini ya sa hankalin Aliyu ya tashi sosai. Da sauri ya miƙe a hankali saboda shi ma ya ji rauni, sannan ya yi saurin isa gare ta. Saurin ɗaga masa hannuwa ta ce, kada ka kuskura ka matso kusa da ni, bana buƙatar wani abu da zai haɗa ni da kai, don Allah ka yi tafiyarka. Aliyu bai ko saurare ta bai ƙara so inda take, sannan ya samu ya yagi ɗan ƙaramin abun nan daga jikin mayafinta tare da ɗaura mata inda jinin yake fita. Kana ya shafa kan fuskarta. Saurin ture shi ta yi daga inda take sannan ta ce, wai ba na ce ka rabu da ni ba ne? Menene ka kulle min ciwo? Dama ba so kake ka kashe ni ba, to ka bar ni na mutu ɗin mana. Wai kai jami'i ne ko? Kai san ma baka cancanci zama jami'i ba ko kaɗan, tunda har ka iya tauye haƙƙin wasu saboda son abun duniya, sannan ka yi manta da irin halin da iyayenka za su shiga, san ma baka cancanci kasancewa jami'i ba. Allah wadaran mutum irin. Maganar ta ne ya tsaya sakamakon tsawar da Aliyu ya daka mata. Bangaren su Umar kuwa, waɗanda suka yi kidnapping ɗinsu ne suka jiyo ƙara da Aliyu ya daka. Ai da sauri suka fita daga wajen tare da bindigoginsu domin ganin wane ne. Umar kuwa da sauri ya nufi inda Amra take yana mai rungumo ta a jiki tare da shafa lallausan gashin kanta. A hankali Amra ta buɗe idanuwanta tana mai rungumo Umar sannan ta ce, ina son zan faɗa maka wani abu. Ɗaga ta Umar yayi daga jikinta. Ya ce, menene? Furzar da iska waje Amra ta ce, shin idan na faɗa maka wani abu zaka yarda da ni? Girgiza kai Umar ya ce, insha Allah, ai na san ba kya ƙarya, ki faɗa min koma menene zan yarda da ke. Shiru Amra ta yi na ɗan wasu lokaci sannan a raunace ta ce, mahaifinka shine wanda ya kashe mahaifiyarka. Ras gaban Umar ya faɗi, yayin da mutanen wajen gaba ɗaya suka zaro idanuwa waje cikin mamaki da al'ajabi. Ban fahimta ba, ki fahimtar da ni. Ta yaya kika san da cewar mahaifina ne ya kashe mahaifiyata? Sam hakan ba za ta yiwu ba. Duk rashin imanin mahaifina ba zai kashe mahaifiyata ba. Kai, ba na jin mahaifina zai iya kashe rai ma ballantana har sunkuɗunkun mahaifiyata. Tabbas idan mahaifinka ne abun da ya fi hakan ma zai aikata. Umar ya ji wata ta faɗa, da sauri ya juya domin ganin wace ce. Can ya hango Nurse Nadia a ɗaure kusa da wani benci wanda mutanen Gwamna Musa ke zama a kai. Mamaki ne ya kama Umar ganin nurse ɗin kwanaki da ya taɓa kai Amra wajenta lokacin da ta suma. Kamar ke ce wannan nurse ɗin ko wanda na baki amanar Amra a asibiti lokacin muna Jigawa? Umar ya tambaya. Amsa Nurse Nadia ta bashi da cewa ƙwarai da gaske ni ce nan ba wata ba. Mahaifinka ya yi sanadiyar tarwatsa rayukan mutane babu adadi. Shi ya yi sanadiyar rabuwar uwa da yaranta duk da son saboda abun duniya. Mahaifinka ya kasance yana aikata laifuka ne tun kafin ya zama gwamna. Shi ɗin babban mara imani ne, ya ƙara wa baiwar Allah sharri wacce ma bata ji ba bata gani bai laƙa mata. Yasa kuma iyayenta sun tsane ta, ta din har mijinta duk sun ƙi sun guje ta. Sannan kuma duk da hakan bai rabu da ita ba, yana neman dukiyarta wanda ke a ɓoye, wanda babu mai zuwa sai ita ko yaranta. Gashi ya kashe ta, yaran ma ba musamman inda suke ba. Shin mahaifinka baya tunanin shi ma wata rana zai koma ga ubangijinsa? Baya tunanin ta yadda zai fara sauke nauyin haƙƙin mutane da ya ci bayan ya mutu? Shiru Umar yayi yayin da ya rasa mata cewa ji yake dama ba ta hanyar mahaifin shi ya zo duniya ba. Nan take ji tsanar mahaifin nashi ya cika shi zuciyarsa gabaki ɗaya.
Safira, ya ishe ki haka, kina ta tsawatar min ina yin shiru. Na riga da na gaya miki cewa zan faɗa miki komai daga baya, amma kin ƙi saurara na. Me kike so na yi miki? Kin san dai ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Ta yaya zan iya cutar da wanda nake so har a cikin raina? Ya kamata ki fahimce ni, duk abin da kika ga ina yi to ina yi ne ba don komai ba sai don saboda ke. Ina son na bayyana miki wata gaskiya, kuma ba don na bayyana miki wannan gaskiyar ta baki. Na fi son na bayyana miki ki gan shi ganin idonki, ba na son na furta shi a furce. Tashi tsaye Safira ta ce, ba na da buƙata, ni kawai ka mayar da ni gida. Kai ɗin macuci ne, kai ɗin maci amana ne, kai ɗin maha'inci ne. Da an ganka an ga maciji, gwanda a fara kashe ka kafin nan ka kashe wannan maciji, domin kai kafi maciji cutarwa. Jin takun takalman mutane ya sanya Aliyu sauri riƙe hannun Safira sannan ya fara gudu da ita. Ƙoƙarin wabce hannuwanta take, amma hakan ya cutura. Kuka Safira ta fara yi ganin yadda Aliyu ya matse mata hannuwa yana ta gudu da ita yana janta. Aliyu bai tsaya ba sai da isa bayan kangon babban gidan da su Umar suke, sannan ya dakata yayin da ya ja hannuwan tare da shigar da su domin su ɓuya. Mutanen Gwamna Musa kuwa suna zuwa wajen suka tarar ba kowa, hakan ya sanya suka koma inda suke. Ajiyan zuciya Safira ta shiga jerawa tana mai kallon hannunta da Aliyu ya riƙe gamgam. Gani ta guri ya kaɗa ya yi jajir, nan da nan hawaye suka fara bin kuncinta. Yi haƙuri Safira, duk abin da kika ga ina yi duk saboda ke ne. Aliyu ya faɗa murya a ƙasa. Ɗaki mai namba 105 na hango Hajiya Binta ta yi tagumi idanuwanta akan littafin da Mrs. Laila ta bata, yayin da take tunano maganar da Mrs. Laila ta faɗa mata kafin su rabu. Ga amanar ‘yata na baki, ki kular min da ita tamkar 'yar cikinki, sannan kada ki taɓa faɗa mata cewar ke ɗin ba mahaifiyarta ba ce har sai ta kai munzalin sanin hakan. Ina son ki nemi ta gano inda mahaifinta yake. Share hawayen da ke shirin zubo mata Hajiya Binta ta yi sannan ta ce, yanzu Zara ta kai minzalin sanin wace ce ita tare da sanin inda mahaifinta yake. Na san dai ba iya ita ɗaya Laila ta haifa ba. Ina son na ba wa Zara wannan littafin, amma ban san ta ya zan ba ta wannan littafin ba. Daga nesa ta hango wata wada, nan ta miƙe tsaye tana fara takawa zuwa inda wannan wada ɗin take. Kallon ta wada ɗin ta ce, ya aka yi? Me yasa baki cutting grass ɗin da aka sanya kike ba? Shiru Hajiya Binta ta yi ta ce, taimako nake so ki min dan Allah. Maganar cutting grass zan yi shi, dan Allah wannan littafin nake so ki ba wa DPO, ki ce idan ya ga MK ya bashi wannan littafin, na san MK zai iya sanin inda Zara take. Ya bata littafin. Gaba ɗaya tarihin mahaifiyarsu yana nan a ciki, kin ji? Tunnuƙe fuska wada ɗin ta yi ta ce, ba zan kai masa ba. Ki je ki aikin ki. Dan Allah ki haƙuri ki karɓa. Dan Allah, ta faɗa hawaye yana kan fuskarta. Ganin hakan ya sa wada ɗin karɓar littafin sannan ta jaddada mata cewa za ta ba wa DPO. Jin hakan ya sanya Hajiya Binta yin farin ciki sannan ta koma bakin aikinta. Bayan fitar Zahra ne ta saki murmushi yayin da ta fara jin son Suraj ya fara shiga zuciyarta. Can ta hango mami zaune tana shan lemo a falo. Da sauri Zahra ta yi fuska tare da ƙoƙarin wucewa don kada ma mami ta ganta. Cikin rashin sa'a ta ji mami ta ce, Zahra zo nan. A kunyace Zaran ta ƙaraso inda take tare da gaishe ta. Amsawa mami ta yi murmushi akan fuskarta ta ce, Zara kenan. Da fuska dama fuska zake ki wuce ko? So sake ya Zara ta yi ta ce, a'a mami, ai ban isa ba. Girgiza kai mami ta yi ta ce, wai me ke tsakaninki da Suraj? Na ga yanzu kuna shiri ba kamar da ba, sannan na ga har fita kuke tare. Yanzu ma na ga kin fito daga ɗakinsa, faɗa min me ke faruwa, ko dai akwai wata a ƙasa? A kunyace Zaran ta ja hijabinta tana mai rufe fuskarta sannan ta girgiza kai. Murmushi mami ta yi ta ce, menene kuma na jin kunya? Ki faɗa min gaskiya, ni ma sai sarki ne ya je a nema miki aurenki, a nema mishi aurenki wajen iyayenki. Ɗago kai Zara ta yi sannan ta ce, ni bani da uwa ko uba, amma ina da Hajiya Binta wacce ta maye min gurbin uwa. Oh Allah sarki, ban san baki da iyaye ba, Allah ya ji kansu ya yi musu rahama. Amsawa Zara ta yi da amin sannan ta ƙara da cewa, ni ba ni nake ma yaya Suraj ba, shi yake nanike min, kin ga kuwa shi ne yake sona, kuma ni na san yana sona, kawai dai ɓoye min yake, bai san ma na sani ba, ta faɗa tana mai yin dariya.
Girgiza kai mami ta yi tare da miƙewa, sannan ta ce, "Na ma manta ban baki kyautar da na saya miki ba. Bara na je na ɗauko miki. Ki jera min lemo a nan, kin ji?" Gyaɗa kai Zara ta yi ta ce, "Tom, zan jera miki." Jin hakan ya sa mamin barin falon tare da shiga faɗinta. Duk abun da suke yi a gaban idanuwan su Gimbiya Saratu da yaransu. Tashi Zara ta yi, jin wani kishin ruwa ya dame ta yasa ta nufar hanyar kicin domin samo ruwa da za ta zuba wa makoshinta. Miƙa wa Samira kullin magani Gimbiya Saratu ta ce, "Ki je ki zuba wannan garin maganin a cikin lemun nan kafin wancan shaiɗaniyar yarinyar ta dawo daga kicin. Maza maza, ina son Aisha ta mutu idan ta sha maganin nan." Da sauri Samira ta karɓa tare da zuwa inda lemun mami yake, sannan ta fara zazzaga magani a ciki. Daidai lokacin Junaid ya shigo da sauri ya ɓuya sakamakon arba da yayi da Samira. Bai yi dogon tunani ba ya fara yin bidiyo, sannan ya saurin juyawa. Daidai lokacin Zaran ta shigo cikin falo yayin da idanuwanta ya sauka kan abin da Samira ke aikatawa. "Kutume si, me nake gani haka? Guba zaki sa mami a lemu?" A razane Samira ta dube ta, kana ta karkaɗe hannun ta ce, "To ina ruwanki? Waye gaya miki guba nake saka mata? Na ɗanɗana lemun ne na ji ba zaƙi, shine na saka mata siga saboda yayi daɗi." "Ƙarya kike, munafuka," cewar Zara, sannan ta ƙara da cewa, "Lemun haɗi ne zaki buƙaci zai lemun na haɗi ne zaki zai buƙaci siga? Wannan lemun roba ne. Ki faɗa min gaskiya, me kika saka a ciki? Ko na danne ki a nan wajen na yi miki dukan mutuwa." Daidai lokacin mamin ta shigo falo, ganin mami na zuwa ya sa Samira ta yi saurin wurgarwa Zara kullin magani tare da fasa ihu. Nan da nan mutane suka cika falo, kallon ta mami ta yi ta ce, "Samira, me yasa zaki kurma ihu haka?" Amsa Samira ta bata da cewa, "Zara na gani tana saka miki guba a cikin lemu." Take gaban Zara ya faɗi. "Ni kuma akan me yasa zaki min sharri? Ba ke na kama ba kina saka mata guba?" Daidai lokacin su suke fitowa daga faɗin shi. Nan yake cibus da mami tare da su Gimbiya Saratu a tsaitsaye. Mamaki ne kama shi. Karasawa inda suke ya ce, "Me ke faruwa?" Amsa Samira ta bashi da cewa, "Zara muka gani tana zuba wa mami guba a cikin lemu." "What? No, wannan ƙarya ne, saboda me za ta aikata haka?" Mai da kallon ta mami ta yi akan Zara ta ce, "Zara, da gaske ne abin da Samira ta faɗa?" Girgiza kai Zara ta yi, ƙwalla fal a idanuwanta ta ce, "Wallahi ba ni bace, ita na gani tana sakawa mami guba, shine ita kuma ta ƙala min sharri." "Ƙarya kike, mu mun ganki lokacin da kike sakawa," cewar Gimbiya Talatu. Zuciyarta a raunace ta ce, "Zara, ki rasa da me zaki saka min da shi sai sanya min guba a cikin abun shana? Why? Why Zara? Ga kyautar sarƙar da na saya miki nake shirin baki, amma ki ɓata wayonki ta hanyar wannan hanyar da kika biyo. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Wallahi mami ba ni bace. Ya Suraj, tunda mami bata yadda da ni ba, kai ka yarda da ni, san ma ba zan aikata haka ba. Tunda kin ce ƙarya muke miki, ki ɗauko lemun ki sha. A nan ne za mu tabbatar baki saka guba ba," cewar Gimbiya Saratu. Fuzar da iska waje Suraj yayi. Take idanuwansa ya sauka kan kunun Zara wanda ke riƙe da kullin magani. Da sauri ya karaso inda take tare da sa hannuwa ya karɓi kullin maganin ya shinshina. Da sauri ya kau da kai jin cewar tabbas wannan poison ne. Dago da idanuwansa ya tare da ɗora su akan Zara ya ce, "Tabbas Zara, ke ce ne kika zuba wa mahaifiyata guba a lemu? Idan ba ke bace, ta ya kullin magani ya zo hannunki?" Nan su Gimbiya Talatu da yaranta suka saki murmushin mugunta domin suna kallon kamar ta ɗauro. Hawaye ne suka fara bin kuncin Zara ta ce, "Ban san ma ta ya ma zan fara yi muku bayani ba. Ni bani da shaida sai Allah. Allah shine shaida na. Shine ya san wanda ya sa wannan guban, wallahi ba ni ba." Bata karasa maganar ba Suraj ya kwashe ta da marika har guda biyu a jere, wanda ya sanadiyar faduwar Zara a ƙasa a lokacin. "Mahaifiyar tawa zaki kashe, wacce ta ɗauke ki tamkar 'yar cikinta? A da ina tunanin ke ɗin mutuniyar kirki ce, ashe ke ɗin mutuniyar banza ce. Na tsane ki, na tsani duk wanda yake ƙoƙarin cutar da lafiyar mahaifiyata. Wallahi da a ce mahaifiyata ta sha wannan poison ɗin, da sai na tabbatar da kin sha baƙar azaba a rayuwarki. Zan sa a kama ki a zartar miki hukunci. Yanzu in yi miki duka in cire ki tsirara, domin yanzu zan kira 'yan sanda su kama ki, ba ƙyale ki zan yi ba." Babu abin da Zara ke yi sai kuka. Take ta ji kawai iyayenta ma da na danginta gaba ɗaya tana kewansu. Da a ce suna raye ba za ta dinga fuskantar irin wannan ƙalubale da take fuskanta a rayuwa ba.
Dakatar da Suraj mami ta ce, "A'a, kada ka kira 'yan sanda, ba na son wannan abun ya isa kunnen mai martaba domin hukuncin zai fi haka. Kawai ta tashi ta fice daga masarautar nan, kuma kada na sake ganin koda inuwarta a nan fadan." Miƙewa tsaye Zara ta yi tana mai share hawayenta. Kallon ta Suraj yayi ya ce, "Maza zo ki fice, ba na son na sake ganin wannan fuskar takin." Ya faɗa yana mai yi mata nuni ga hanyar ƙofa. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta yi ta ce, "Zan tafi, amma kafin nan zan sha wannan lemun, idan ya so ni zan mutu a maimakon mami." Ta ƙarashe magana tana mai nufar inda lemun yake. Ai da sauri Suraj ya tafi domin dakatar da ita. Amma ina, kafin ya isa Zara ta ɗauki kofin lemu tare da shanye lemu na ciki, kana ta wurgar da gilas ɗin kof. Zaro idanuwa ga baki ɗayansu suka yi, take gaban kowannensu ya faɗi. Nan take Zara ta faɗi a ƙasa. A matuƙar firgice tsorace Suraj ya nufi inda Zara ta faɗi da mugun sauri tare da ɗago ta ya fara jijjiga ta a razane da firgici. Yana mai faɗin, "Zara, me kika aikata haka? Ya za ki sha wannan abun da kika san ma guba ce a ciki? Kina da hankali kuwa?" Hankalin mami da sauran 'yan cikin falon ba ƙaramin tashi ba ganin yadda Zaran ta fara fita daga cikin hayyacinta. Fuske jikinta Zara ta yi daga jikin na Suraj, sannan ta miƙe tsaye a hankali. Nan take jiri ya ɗebe ta, ta faɗi ƙasa. Da sauri Suraj ya nufi inda take, sannan ya ɗauke ta ya nufi waje da ita da mugun gudu saboda sauri ko ganin gabansa ma baya yi. Kai tsaye inda motarsa yake nufa tare da nufar side ɗin 'yan zaman banza tare da buɗe ƙofar motar, sannan ya saka Zara a ciki. Sannan ya rufe ya juya tare da shiga mazaunin direba, ya saka key tare da tada mota, ya ja mota da gudu ya fita daga cikin masarauta. Tafiya yake babu kakkautawa tare da wani irin gudu tuƙi tamkar ana tseren mota. Mai da kallon sa ya akan Zara hankali a tashe ya ce, "Kada ki damu Zara, babu abin da zai same ki, zan ceci rayuwarki, duk rintsi duk wahala ba zan taɓa barin ki ba. Saboda dalilin mu ba zan so a ce kin rasa rayuwarki ba. Ban sani ba ko gaskiya ne abin da su Samira suka faɗa, amma tabbas na san da cewa ba za ki aikata abin da suka ce kin aikata ba. Amma ke kan me yasa za ki sha wannan guba tunda dai kin san da cewa cutar da ke zai yi? Bai kamata a ce kin sha ba. Ya kamata a ce an yi bincike kafin nan a gano gaskiyar lamari, amma kuma kika ɗauki gubar kika sha, gashi nan za ki mutu a banza. Ya kamata a ce kin fahimci ni ban so a ce kin sha wannan guban ba. Idan kika mutu ban san wani hali zan shiga ba." Zara da ke kwance ta yi lub, jin maganganun Suraj ya sa ta saki murmushi cikin zuciyarta ta ce, "Dama haka ya damu da ni, shine kuma zai mare ni, wato dai ya san ma ba ni ce na saka wannan guban ba, amma kuma shine yake yi kamar bai sani ba. Lallai dole in koya masa hankali." Buɗe idonta guda ɗaya ta yi tare da kallonsa da gefen ido da sauri. A hankali ta buɗe idanuwa gaba ɗaya tare da kallonsa. A matuƙar tsorace Suraj ya dube ta sannan ya ce, "Kina lafiya? Babu abin da ya same ki?" Harara Zara ta galla masa sannan ta saukar da glass ɗin motar tare da tofar da poison ɗin bakinta. Mamaki ne ya kama Suraj ganin cewar bata haɗe poison ɗin ba. Wai dama ashe ba haɗe poison ɗin nan ta yi ba? Dama baki haɗe wannan lemun ba dan Allah? Kallon baka da hankali Zara ta bi shi da shi sannan ta ce, "Jaka ce ta min gula da zan haɗe guba? An gaya maka bana son rayuwata ne? Na ce an gaya maka bana son rayuwata ne? To in faɗa maka kawai dai na sha ne saboda na kawar da tunaninku a kaina, amma me zai kai ni shan guba bayan ba gajiya ne da rayuwa ba? A wani dalili zan sha guba?" Girgiza kai Suraj yayi sannan ya ce, "Lallai yarinyar nan kin cika tantiriya kuma hatsabibiya, wato dama baki sha wannan gubar ba, shine kuma ma kika tayar mana da hankali. Lallai yarinyar nan sai na koya miki hankali. Wannan wani irin shashanci da akuyanci ne? Wannan ai ba daidai ba ne. Me kike tunanin zai faru by mistake kika haɗiye wannan guba eh?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Eh, ba matsala ba ce, Allah ya yi lokaci na ne. Idan har na haɗe to Allah ya ƙaddaro cewar wannan hanyar ita ce hanyar tafiyata. Sannan ma da kake wani irin magana, ina ruwanka da ni? Ɗazun nan ka gama mari na, yanzu kuma kana nuna kamar ma ka damu da ni. Ni ka bani ruwa na kuskure baki na, guban yana min wani iri a baki. Bani da ruwa, ko kin ga fridge ne a cikin motan?" Cewan Suraj wanda ya tsaya faman kallon ta kawai yayin da yake driving. Amsa Zara ta bashi da cewa, "Na sani abu ado a bakar leda kuma na sani ko kana da fridge a motar ka, ni ka kalli gaban ka kada ma ka samu hatsari. Idan ka ga mai shagon sai ka tsaya sai a saya min ruwa in ka zo wurin mai shago." Kallon baki da hankali Suraj ya bi ta da shi ya ce, "Kar ki damu, shi kanshi mai shagon da shagon gaba ɗaya zan haɗa na kawo miki, ba wai iya ruwa ba, kin ji ko?" Shiru kawai Safira ta yi yayin da ta ji cikinta na yi mata wani ciwo alaman tana jin yunwa.
Kallon Aliyu ta yi da rinannun idanuwanta, cikin raunatacciyar murya ta ce, "Ina jin yunwa, cikina yana yi mini ciwo, don Allah ka kai ni gida please." Kallon ta Aliyu ya ce, "Kar ki damu, zan nema mana abinci yanzu, idan na fita za su gan mu kuma ma za su kashe mu." Cikin rashin fahimtar maganarsa Safira ta dube shi ta ce, "Su waye kuma za su gan mu, kuma su waye za su kashe mu?" Amsa Aliyu ya bata da cewa, "Mutanen da suke neman rayuwar mahaifiyarki da kuma take rayuwar tare da na ƴan uwanki, sannan duk wanda ya yi nasarar kashe ki ko mahaifiyarki da ƴan uwanki za su samu dubbannin kuɗaɗe da ba za su misaltu ba." "What?" Safira ta faɗa cikin rashin gamsuwa da maganarsa. Ta ce, "I don't understand. Me mom ta yi musu da za su kashe ta? Sannan kuma wani ɗan uwana kake magana a kai? Ni ban gane inda maganar ka ta dosa ba." Amsa Aliyu ya bata da cewa, "Ba wai ina nufin mom ba, domin mom ba ita ce mahaifiyarki ba." Ras zuciyar Safira ta buga yayin da ta zaro idanuwa waje, rai a ɓace ta ce, "Kamar ya mom ba ita ce mahaifiyata ba? Wannan wani iriyar shirme kake faɗa? Idan ba mom ba ce mahaifiyata, wace ce ta haife ni?" Amsa Aliyu ya bata da cewa, "Mrs. Laila Abdullahi tana ɗaya daga cikin richest women in the world. Ita ɗin anti ta ce, kamar uwa take a wajena." To, za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da kwa littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.